Shakka Allah ya kawo mu auren Ummi Rahab tare da angonta, watan Lilin Baba. Sai dai kuma akwai wani abu a ƙasa, tana ƙasa tana dabo. Waɗansu da dama ba sa son hakan ta faru. To fa, Hausawa kan ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ta ji kunya. Haka zalika waɗansu suna cewa, Hausawa suka ce komi nisan dare gari zai waye. Haka zalika kuma suka ce komin nisan jifa ƙasa zai faɗo. Wa'insu kuma suka ce ƙarshen alewa ƙasa. Allah ya kawo mu auren Ummi Rahab, amma sai dai tana dabo tana ƙasa, domin kuwa akwai wa'inda ba sa son hakan ta faru tare da ita da angon nata, wata Lilin Baba. Kuma kamar yadda ku sani, sun bayyana akan cewa bayan sallah za su gabatar da aure tsakaninsu da junansu. To sai dai kuma a gefe guda akwai waɗanda suke bibiyar iyayen Lilin Baba domin su je su ɓata Ummi Rahab, saboda ba sa son auren ya kasance. Suna zuwa suna kai sukarta akan cewa bai kamata a ce Lilin Baba ya aure ta ba. Wa'insu kuma daga ciki akwai waɗanda suke nuna cewa fa Ummi Rahab yanzu take tashenta a harkan fina-finai, bai kamata a ce ta yi aure a daidai wannan lokacin da take tashe ba. Amma daga ciki akwai wa'inda za mu faɗo sunayensu, wa'inda ba sa son wannan abu ya faru da kuma wa'inda suke son wannan abu ya faru. Don haka sai ku biya mu ku ji labari dalla-dalla. Za mu tona asiri kuma za mu lissafo wa'inda ba sa son auren Ummi Rahab da ita da angonta. Daga cikinsu dai akwai wayanda suka fito da wani faifan bidiyon ta wanda Ummi Rahab tana zaune a cikin gidanta, tana shaƙatawa, tana cin abinci da ita da 'yan uwanta ba tare da manyan kaya a jikinta ba. Suka je suka yi mata bidiyo wanda daga ita sai brazier. Sun yi wannan abin ne domin kuwa dalilin Baba angonta ya ce ya fasa aurenta. Amma daga wannan lokacin da wannan faifan bidiyon ya fito, a lokacin Lilin Baba ya ɗau aniyar cewa Ummi Rahab insha Allah ita ce amaryarsa, wanda suka wata waƙa mai suna Hope. Don haka makiya sun ji kunya, kuma Allah Ubangiji ya tar da irin wannan halin. Ku biyo mu akan wannan bayanai dalla-dalla. A ƙarshe dai wa'annan mutanen da ba sa son Ummi Rahab ta aure ba su da wani dalili, ba su da wani hujja ƙwaƙwara, sai dai kawai yadda suka zauna ba su yi aure ba, sun yi kwantai su ma. Haka zalika suke tunanin cewa Ummi Rahab rayuwarta ya kasance a cikin matsala, domin kuwa ba sa son ci gabanta kuma ba sa so ta yi aure. So Allah Ubangiji ya kare mu da irin wa'annan mutanen. Don haka ina kira ga 'yan uwana mata, ku san irin mutanen da za ku ringa ƙawance da su, domin kuwa a wannan zamanin da muke ciki ba kowace ƙawa bace ba take son ci gabanki. Wata a lokacin da ta kina ƙoƙarin yin aure za ki tafi gidan mijinki ki bata, a wannan lokacin za ta yi ƙoƙari ta ga ta lalata miki rayuwa, ta tarwatsa miki rayuwa. Don haka mata, ina kiran ku, ku kiyaye wa ƙawaye, ki san irin ƙawar da zaki bata amanar rayuwarki.